Annabi sallallahu alaihi ya ce wuta da aljanna sun yi jayayya. Sun yi jayayya. Kun tuna hadisin ko? Me wuta ta ce? Me yasa ake sa mutane masu girman kai da alfahari a cikin ta su suka fi yawa ko? Da fajirai da mujrimai. Aljanna kuma ta ce me? Ya Allah, me yasa masu rauni da mutanen da ake ganin ba su da daraja a duniya duk su ka cika su yau a cikina ne kuma duk da matsayina? Sai Allah ce ke aljanna rahama ta ce da nake ba shigar da duk wanda na so cikin ki. Yace ke kuma wuta da ke nake nuna ma wanda ke jin ya isa ya san bai isa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan wuta da aljanna Allah alƙawarin zai cika su. Qur'ani ya faɗi na wuta ko? Walau shi ina la'ataina kulla nafsin hudaha walakin haqqal qawlu minni la'amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in. An gane? Idan aka zuba, aka zuba, aka zuba a wuta, duk wannan aljanu da mutanen ba za su cika ta ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce har sai Allah ya ɗauki kafansa ya sa akan wutan, sai ta ce qat qat, ai mana iktafa iktafa, wannan ya isa ko ba kuma sauran sarari, Allah ya toshe, ba sauran da za a yi ma'azaba.